Sai ka rasa menene ribar da ita wancan gwamnati da ta shuɗe ta samu akan wannan kulle asibitin. Saboda wallahi idan na gaya maka irin asara da ta jawo ma mutane ta ko'ina, har asaran zai kai har akan ita ma wannan gwamnati mai ci. Saboda ɗaya daga cikin asaran da zan faɗa ka jama'a shine ita asalin kamfanin Northfield, sanda ta zo za ta fara gudanar da wayannan asibitotan, ta ji ta nemo mutane ne masana masu inganci akan ayyuka, ta musu alƙawarruka iri-iri akan su zo a haɗa hannu a tada wayannan asibitotan domin kawo ci gaba ma jama'an Kano. Mutane da yawa haka suka aje ayyukansu da suke yi inda ana biyan su albashi da komi, suka zo suka karɓa aiki sabo a wannan kamfanin domin a ga an zauna an kawo ci gaban wayannan asibitotan. Sanda gwamnatin nan ta tashi za ta je ta yi wancan aiki na asha, ba ta diba wani irin hali mutanen nan za su shiga ba. Haka ta zo ta kulle asibitin, asibitin kuma ya zo a kulle, ba za a iya biyan mutanen nan albashi ba. Haka mutanen nan suka tagayyara, suka shiga halayya iri-iri, saboda sun bar guraren ayyukansu na baya sun zo nan gurin, kuma daga farawa 'yan watanni kaɗan sun rasa nasa ayyukan. To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Malam Nasiru, a dangane da tambayan da ka yi akan matsaya na yarjejeniya da ke tsakanin kamfanin Northfield Health Services Limited da gwamnatin Kano dangane da kula da aiwatar da ayyuka a asibitota guda biyu na Sheikh Malam Khalifa Isyaku Rabi'u wanda ke Zoo Road, watan asibitin yara, da kuma shi babban asibitin da aka sama sunan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda yake Giginyu. A zance na gaskiya, a yanzu dai yanda nake maka magana nan, har yanzu wannan yarjejeniya tana nan, saboda yarjejeniya ne wanda aka yi shi kuma ba a samu an gama aiwatar da shi ba. Ana kan aiwatar da shi yanda zai kawo maslaha da ci gaba ma jama'an Kano. Sai kwatsam aka wayi gari kuma ita wancan gwamnati a wanda ta sauka na jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Malam Abdullahi Umar Ganduje suka tafi kotu domin neman oda na kotu akan a dakatar da kamfanin Northfield daga gudanarwa da kuma tafiyar da al'amuran wayannan asibitota guda biyu, ba tare da wani hujja ba ko dalili, ba tare da an samu wani damuwa ba. Kawai suka tafi kotu ta hanyar da ake kira ex parte. Da suka je kotu ta hanyar da ake kira ex parte application, watan shi ex parte application aikin lauya akwai yanayi na matsuwa idan ka shiga zaka je gurin kotu neman taimako ba tare da ka sanar da shi wanda kai karan shi ba, saboda yanayi ne wanda ake yi na gaugawa. To suka tafi a wannan yanayi ba tare da sun zayyana ma kotu asalin menene ke gudana ba, menene gaskiyan abin da ke faruwa. Kawai suka je da nasu labarin na ƙanzan kurege da ƙaharu domin su ɓata wannan kamfanin suka faɗa. To ma'aikatan kamfanin na cikin aikinsu, kwatsam da rana tsaka kawai sai gashi na an zo an kawo musu takarda daga babban kotun jihar Kano ƙarƙashin alƙalancin mai girma alƙali Ma'aji, Justice Ma'aji, wanda yake a nan Miller Road. Aka kawo takarda da kan cewa shi My Lord Justice Sanusi Ado Ma'aji ya ba da oda akan a dakatar da ita kamfanin Northfield, da dakatar da duk wani aiki da take gudanarwa dangane da wayannan asibitotan har sai ta shigo da takaddunta na martani akan ƙara da ita gwamnatin jihar Kano ta shigar dangane da gudanar da yanayin da take gudanar da asibitotan. A wannan dai oda na shi mai shari'a Justice Sanusi Ado Ma'aji an kawo ta ne ranar 18 ga watan Jun tun shekara 2021. To tun da aka ba da wannan odan, su asibitin Northfield sun san dai ba wani damuwa ba ne kuma babu wani abu na tashin hankali da ya jawo haka. Sai suka umarce mu da mu shigar da takardun martani, mu je gaban wannan kotun mu gaya ma kotun gaskiyar lamarin abin da ke faruwa domin a dakatar da wancan oda da aka ba da na farko. Kuma wani abu da zai baka mamaki, Malam Nasiru, a lokacin da aka kawo wannan odan akwai mutane a kwance suna jinya, wasu suna cikin hali na Na Allah sawaƙe, wasu munanan rashin lafiya ke damunsu, ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ceci rayuwarsu. Kwatsam kawai gwamnati da take da alhaki da kula da abin da ya shafi rayuka da lafiyan jama'a kawai sai ta je ta nemo oda a kotu ba tare da ta gaya ma kotun nan akwai mutanen da suke cikin halin jituwa ba, akwai mutanen da suke cikin mummunan yanayi wanda zai iya jawo salwantar rayuwa. Kawai suka je suka canza maganan ta bayan fage, suka kai takardu aka ba su wannan odan. To a lokacin haka dai Northfield ɗin tana ƙoƙarin ta ga yadda za ta yi ta ɗan samu ta ɗan daidaita lafiyar mutanen nan, saboda wasu suna kan mashina da ke supporting rayuwansu. To ana cikin wannan abun, kamun Northfield ɗin ta gama sanin yadda za ta yi da mutanen da suke kwance suna jinya wannan asibitin a lokacin, kawai aka zo da 'yan sanda da manyan kwaɗuna da abubuwa yadda ka san ana yaƙi ko kuma akwai wani tashin hankali. Aka ba da umarni akan duka wani ma'aikaci da ke ƙarƙashin wannan kamfanin na Northfield su rabu da mutanen da ke jinya da kowa da kowa, akan za a kulle asibiti, saboda sun nemi oda na kotu akan a dakatar da kamfanin Northfield daga gudanar da abubuwan da ya shafi al'amuran wannan asibitin. Abu ne wanda duk wani mai hankali ya yi alawadai da shi a wannan lokacin, saboda idan ma akwai wani rashin jituwa tsakanin ita gwamnati da wancan mutane, akwai hanyoyi da dama da za a bi gurin tafiyar da abu, tunda ana magana ne akan abin da ya shafi lafiyan jama'a da walwalansu. To amma kawai a ce gwamnati ta wayi gari kawai ta je ta yi abubuwan za ta yi domin ta ga ta musguna ma wani, sai ta yi abu wanda zai shafi har lafiya da rayukan jama'an da ita take shugabanta. Wannan abu ne wanda mun yi alwadai da shi, kuma jama'a da dama sun yi alawadai da shi. So haka suka zo da kwaɗuna, aka kori kowa asibitin, aka ce duk wayanda ba sauran wayanda suke jinya a kai su asibitin Hasiya Bayero, a kulle wannan asibiti na Isiyaka Rabi'u. To in ɗan koma baya da kai kaɗan, kamun su kamu wannan odan na kotu, tun farko sun fara nuna hali ne na kora da hali, saboda a 2020 sanda lokacin da aka samu COVID-19 a shekara na 2020, duka filayen da ake da su a garin Kano, muna da stadium a Kano, akwai manyan filaye, akwai gurare daban-daban, amma kawai gwamnatin Kano sai ta rasa inda za ta ce a tattaro mutanen da suke fama da wannan cutar sarƙewar numfashin wanda aka fi sani da COVID-19, corona. Aka tattaro mutane aka kawo su asibitin Giginyu, wai a nan gurin za a zauna a dinga jinyansu har sai sun samu lafiya. Aka ce kuma a sallami duk wani majinyaci da ke asibitin. Wannan babban asibiti ne wanda an sa manya-manyan mashina fiye da yadda mutum ke tunani, wanda in zaka zagaye arewacin Najeriya asibitota irin wayannan kaɗan ne zaka samu. Maimakon a bar su a yi amfani da su don dalilin da ya sa aka gina, a'a, kawai sai aka wayi gari wai an ce a nan gurin za a fara jinyan abubuwan majinyatan da cutan corona wanda aka fi sani da sarƙewar numfashi ya shafa. Wannan abu ne wanda jama'a da dama, duk wanda ya san yanayin kuɗin da aka zuba gurin gina wannan asibitin da yanayin ayyukan da ake tafiyar asibitin, ya san kwata-kwata bai da dangantaka da corona. To amma ya za a yi? Haka Northfield ta tattara ma'aikatanta da sauran majinyata, aka sallame su, ma'aikata aka rage wasu, aka ce su koma gida. Haka abin ya shafi aikin mutane da yawa da dama. Aka zo aka karkata da aiki akan shi asibitin da ke Zoo Road na Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi'u. Ana nan ana nan aka gama jinyan corona, har garin Kano aka zo aka ce babu wani mutum ɗaya da ke da corona. Kamfanin Northfield ta rubuta takarda zuwa ga gwamnatin Kano akan a sakan mata, wancan gwamnatin mai ci, akan a sakan mata asibitin nan domin a ci gaba da kulawa da lafiyan jama'a da jinya da komi. Haka wannan gwamnatin ta yi burus ba tare da sun yi wani abu na su ga sun dawo da wannan asibitin ba hannun kamfanin Northfield. Ana nan ana nan shine kuma suka zo a 2021 suka je suka samu wannan oda da aka dakatar da kamfanin Northfield daga gudanarwa. So daga sanda aka dakatar da kamfanin Northfield daga harkan gudanarwa da kulawa da marasa lafiya na wannan asibitin, sai muka shigar da takardu gaban shi mai shari'a a alkali Sanusi Ado Ma'aji. Muka mishi bayani akan a'a, ai tun da farko akwai yarjejeniya tsakaninmu da gwamnatin Kano kamun mu fara aiki a asibitotan nan, kuma a cikin wannan yarjejeniyan akwai sashe na 15 da 16 da ya magana akan duk inda aka samu rashin fahimta ko rashin jijituwa tsakanin gwamnatin Kano da ita kamfanin Northfield na gudanarwar nan, dole a zauna a yi sulhu ko kuma a yi maslaha. Idan sulhu ko maslaha bai yiwu ba, Sai a yi abin da ake kira arbitration. Arbitration watan za a samu hakamai ne, mutane ne wanda za su zauna, su sun kware ne gurin yin sulhu, mutum guda uku. Ita kamfanin Northfield za ta kawo guda ɗaya, gwamnatin jihar Kano za ta kawo guda ɗaya, guda biyu in sun zauna kuma sai su zaɓi mutum guda ɗaya wanda shi bai da dangantaka da kowane ɓarayi, su zauna domin su yi sulhu a tsakanin gwamnatin jihar Kano da ita kamfanin, duk kuma hukuncin da suka ba da ya tabbata. Amma gwamnatin jihar Kano sai ta ƙi ta bi ta wannan hanyar wanda wannan yarjejeniyar da aka yi ya ƙunsa, sai kawai ta je overnight ba tare da ta gaya ma kotun akwai irin wannan yarjejeniyar ba da kuma a wannan bayani na sashi 15 da 16, sai ta je ta nemi oda na kotu, wanda kotu kuma ta ba da wannan odan a kyakkyawan aniya. So da muka je muka gaya ma kotun a can akan wannan akwai wannan bayani na sashe 15 da 16, kotu ta ce eh to in dai haka ne akwai wannan bayani na sashe 15 da 16, ita ta yi kuskure a gurin ba da odan da ta ba da na farko. Saboda haka ta yi watsi da wannan odan da ta ba da akan cewa kamfanin Northfield ta daina kulawa da asibitin. Ta ce ta dawo da gudanar da asibitotan nan guda biyu a hannun kamfanin Northfield da ci gaba da diba majinyata. Sannan kuma idan ita gwamnatin Kano tana ganin akwai wani abu na rashin kyautawa da kamfanin Northfield ta mata, to ta je su bi wancan hanyar wanda aka tsara, maganar sulhu ko kuma magana a samo arbitrators wanda aka fi sani da hakamai ne, su zauna su sasanta abin da ke tsakaninsu kuma su yi hukunci. Sannan ta ce ta ɗage wannan shari'an akan idan an gama wancan zaman na hakamai ne in a dawo a mata bayanin duk abin da ya faru domin ta samu menene matsaya. To tun daga wannan ranan da kotun mai shari'a a Doma Aji ta ba da wannan hukuncin har yau da nake maka magana, gwamnatin jihar Kano wancan wanda ta fita ta yi biris da wannan hukuncin, ta ƙi ta dawo da gudanar da tafiyar da asibitotan guda biyu a hannun kamfanin Northfield. Maimakon ta dawo da shi a cigaba da kulawa da mutanen Kano marasa lafiya wanda kuɗinsa aka yi amfani da shi gurin gina wannan asibitotan, sai ta kulle asibitin ta bar shi a haka da sunan in dai har ba za a kore mu ba da gudanar da wannan asibitin to kowa ya rasa. Sai ta ɗaukaka ƙara zuwa babban kotun appeal wanda yake nan cikin Audu Bako Sakatariya a nan garin Kano. Tunda suka ɗaukaka ƙaran, duk ranar da aka zo za a yi zama sai su zo da wani uzuri da abubuwa, suna ta jan jiki domin su ga dai a shari'an bata samu an kammala ba har gwamnatin ta sauka, domin duk wani hukunci da za a yi kar ya shafi gwamnatin su, ya zamanto wani sabon gwamnatin da za ta shigo ne za ta gaji wannan liability in, ko mai kyau ko mara kyau, wanda ba abu ba ne mai kyau. Wannan abu ne wanda duk wani mai hankali ma ya kamata mu tare mu yi alawadai da irin wannan aika-aika da ita wancan gwamnati mai shuɗewa ta nuna. Ba abu ba ne mai kyau, saboda wannan asibitota ne da aka sa kuɗin talakawa aka gina. Ya kamata a ce an buɗe shi, an bari jama'a su amfana da shi. Ko da ita gwamnatin tana da rashin jituwa tsakaninta da masu gudanarwar, ai kada rashin jituwan da ke tsakaninsu a ce ya shafi jama'an Kano, saboda duk garin Kano babu asibiti irin wannan. Inda an buɗe shi an amfana da shi, zai rage cunkoson da ke asibitin Malam Aminu Kano, zai rage cunkoson da ke asibitin Abdullahi Wase da ke nan a Nasarawa. Amma kawai suka kama suka kulle gurin, abubuwa na mutuwa. Akwai kayayyakin kamfanin Northfield da ke ciki a gurin a kulle. Ma'aikatan Northfield din ma haka da yawa suka rasa aiki, mutane da an ba su aiki da dama, cleaners, masu shara, nurses, likitoci, mutane da dama sun rasa aiki. Abin har ya zo ya ma kamfanin Northfield din yawa a kanta. Kawai abin ya zo ya nuna dai a zahiri kawai wani bita da kulli ne ake yi, ba wai ana yi ba ne domin ci gaban jama'an Kano. Wannan dai shine a abin da ya faru dangane da maganar shigar da ƙara. Gwamnatin jihar Kano ita ta shigar da ƙara, ba wai kamfanin Northfield ta shigar da ƙara ba. Kamfanin Northfield ba ta taɓa shigar da ƙara ba akan a ƙwace asibitota, akan a kulle asibitota kada a yi amfani da su. Ita kamfanin Northfield kamfani ne mai hankali da fasaha wanda ta san amfanin lafiya, saboda ma'aikacin lafiya ya fi kowa sanin darajar lafiya, saboda shi ya san illan in aka ce a gari babu lafiya. Saboda haka babu yanda za a ce su suka shigar da karan gwamnatin Kano domin a kulle wannan asibitocin lala lala. Hasali ma wayannan manyan mutane ne wayanda duk duniya ta san da irin aikin da suke, duk duniya ta shaida da ingancinsu da sanin makamar aiki da suke yi.
Manya-manyan likitoci ne wanda sun shigo daga ƙasashen Ingila, daga sauran gurare. Kwanan nan ma ɗaya daga cikin manyan likitocinsu ya jagoranci Turawa da yawa suka je suka yi wani irin aiki wanda ba a taɓa irin yin irin shi ba a tarihin duniya, wanda jaridu a ƙasashen Ingila suna ta buga sunayen shi da hotunan shi. Ɗaya daga cikin manyan likitocin wannan asibitin, watan Dr. Sule Sha'ibu Ɗanbatta. To ina laifin shi a ce mutum irin wannan wanda ƙasar Ingila tana alfahari da shi, yana jagorantar Turawa gurin yin aiki ma jama'a domin samun lafiya, a ce ya yadda ya dawo ya yi ƙoƙari ya yi wani aiki domin ci gaban jama'an Kano, saboda nan ne mahaifarsa, tare da abokansa da sauran mutane, sannan a ce zai shigar da ƙara domin a kulle asibiti kada ya amfani jama'an Kano? Wannan labari ne wanda ma duk wani mai hankali ba zai tasiri ba a kan shi. So magana na gaskiya, gwamnatin jihar Kano ita ta shigar da ƙara, kuma tunda ta shigar da ƙara ita take ta jan jiki, ba so ta ga an samu ci gaba akan ƙaran. Shine abin da ya ɗauki ƙaran tun daga 2021, yanzu muna 2024, shekaru 3 kenan, har yanzu ana jan jiki akan wannan shari'a. Malam Nasiru, wannan shine magana na gaskiya dangane da shigar da ƙara. To Malam Nasiru, a magana na gaskiya akwai yarjejeniya da ke tsakanin kamfanin Northfield da wancan gwamnati da ta shuɗe. Duk da dai gwamnati ci gaba ne, ba wani bature yakan ce government is continuity, ko ci gaba ne. Idan akwai wani yarjejeniyar da aka shiga da wancan gwamnatin, wannan gwamnatin ta zo ita ma ya shafe ta, za ta ci gaba da shi, saboda ba wai a ce wancan gwamnatin suka yi wannan ba za su yi ba. A yarjejeniya da ke tsakanin kamfanin Northfield da gwamnatin jihar Kano shine asibitota ne aka gina, aka ce ita kamfanin Northfield za ta zo ta tafiyar da gudanarwa, abin da shafi gudanarwa na asibitin. Amma sai aka kafa wani board da ake kira Kano Ultra Modern Specialist Board, wannan Kano Ultra Modern Specialist Hospital Board, wanda suke kiran shi da KUSH, shine ke da alhakin kula da gudanarwar da ita kamfanin Northfield za ta yi a dangane da wayannan asibitocin guda biyu. So yarjejeniya ne aka yi wanda yake kunshe a shafuka 26 na yarjejeniyan, sannan kuma yana da sashe daban-daban shi ma har guda 26. Kowane sashe ya ba da cikakken bayani na menene aikin da ita kamfanin Northfield za ta yi, menene kuma aikin da ita gwamnatin Kano za ta yi daga nata ɓarayin. Daga cikin yarjejeniyar shine ita kamfanin Northfield ta za ta kawo ma'aikata, sannan kuma za ta yi duk wani abin da ya shafi gudanarwa na asibitin, kama daga diba marasa lafiya, buɗe musu kati, kula da lafiyarsu, in ya kama ma na aiki ne, wanda jama'an Kano sun sani har an yi aiki na ƙwaƙwalwa a wannan asibitin. Shi Dr. Shu'aibu Sule Ɗanbatta, wanda yake likita ne a nan Ingila, ya zo har nan Kano, an yi aiki a ƙwaƙwalwa na ma wani bawan Allah, kuma wanda aikin ya yi kyau, ko ina jaridu a Najeriya an bubbuga, an san labarin nan. Sannan kuma su suke da alhakin kulawa da abubuwan da ya shafi gine-gine da abubuwa. So wannan shine yarjejeniyar da aka yi. Kuma daga cikin yarjejeniyar da aka yi shine sanda za a fara aikin, ita gwamnatin jihar Kano za ta ba da abin da ake kira kick off grant, watan wani kuɗi da za ta fara ba da domin tafiyar da ayyukan asibitin da za a fara da shi. Tunda ka san yadda za a yi amfani da asibiti, dole in aka samu ma'aikata dole sai akwai wani kuɗi da ake buƙata domin abubuwan da ya shafi irin su sa su mai a diesel a janareta, abubuwan da ya shafi a biya kaza da dai abubuwan da gudanarwa, wanda shi wanda ya saba irin wayannan ayyukan ya san ana buƙatan su. So kuma daga cikin yarjejeniyan an yi magana akan cewa ita kamfanin Northfield za ta yin aiki ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa. Idan ba a samu wani kuɗi ba na riba da abubuwa a wannan shekaran da za a iya biyan ma'aikata kuɗin aikinsu, ita gwamnatin jihar Kano za ta biya, za ta ba da wannan gibi na kuɗi da aka samu domin a biya ma'aikata, tunda aikin ana yi ma jama'an ta ne, jama'an ƙasar Kano. To daga ciki kuma tattaunawan ba a yi maganan su Dr. Shu'aibu Sule nan ba su da wani albashi akan maganan gaskiya. Kawai dai dan maganan da aka yi kawai shine su ita kamfanin idan an samu riba za a bata dan wani kaso kaɗan daga cikin riban da aka samu, ba wai za ta kwashe duka kuɗin ba ko rabin kuɗin, a'a, wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Domin ita kamfanin abin da ta fi a karkatuwa a kai shine ci gaban Kano da jama'an Kano da kuma ganin an samar ma jama'a da majinyata lafiya. So magana na gaskiya, idan ka diba abun kawai kaman a ce mutum ne yana tafiya ya ce lokaci ya da zan waiwayi mahaifana.
Wannan shine asalin dalilin ma da yasa suka zo suka yi wannan aikin. Amma idan ka diba yanayin abun, ba wani abu ba ne wanda zai kawo riba ko kuma zai kawo samu fiye da abin da suke samu a wancan ƙasashen da guraren da suke ayyuka. Mutane da dama sun bar ƙasa daban-daban sun zo domin a ga an kawo ci gaba gurin yin wannan aikin. To amma unfortunately, ko kuma in ce cikin rashin jin daɗin mu, kawai sai ga wannan abin da ya faru na wancan gwamnatin, wanda su suka san dalilin da yasa suka yi wannan. Amma magana na gaskiya, ba su yi shi ba a wani dalili domin ci gaban jama'ar Kano ko kuma ci gaban wani. A'a, in ma akwai wani ci gaba, to ba mamaki sun yi don ci gaban su ne. Amma maganan gaskiya, maganan dakatar da asibiti da aka ce a zo a yi da kullewa da suka yi, suka hana kamfanin Northfield shiga duk da cewa akwai yarjejeniya, suka yi karfa-karfa, wannan abu ne wanda suka yi a domin kansu, kuma su suka san dalilin da suka yi. Amma babu wani hujja ko dalili da zai sa a ce an zo an samu asibiti babba irin wannan da aka kashe biliyoya an kulle shi kawai saboda son rai. Wannan magana na gaskiya magana ne na son rai da wani dalili wanda yake nasu su kaɗai. Magana na gaskiya, wannan gwamnati mai ci na yanzu, Allah ya mata albarka, sun nuna ra'ayinsu na a zauna domin a ga yadda za a kamo kan zaren domin a buɗe asibitotan nan, jama'a su ci gaba da amfana da asibitotan. Sun rubuta mana takarda kamar sati 2 da ya wuce akan a zauna a yi meeting na sasanci. To kasan lokacin cikin azumi, gab da karewan azumi da kuma shagulgulan bikin sallah, shine abin da ya ɗan ɗauki lokaci. Amma yanzu da aka dawo hutun, anytime soon dai za a zauna da su domin a yi yarjejeniya a ga menene maslaha wanda zai taimaki jama'an Kano da kuma jama'an Najeriya baki ɗaya. Kuma su clients ɗin sun ba da tabbaci akan duk wani abu wanda zai kawo ci gaba domin jama'ar Kano, daidai suke da su ba wannan gwamnati gudunmuwarsu. Eh, akwai wannan takardar da suka rubuto, kuma insha Allahu muna aiki a kai, nan ba da daɗewa ba za a ga an buɗe asibitotan, domin wannan gwamnatin ta nuna ƙudurinta na ta ga an kawar da duk wani rashin jituwa da aka samu. Kuma muna fatan Allah ya ba su iko su yi abin da ya dace a ga an kawo ci gaba ma jama'an Kano baki ɗaya. Kuma wato Malam Nasiru, wani abin da zai baka mamaki shine sai ka rasa menene ribar da ita wancan gwamnati da ta shuɗe ta samu akan wannan kulle asibitin. Saboda wallahi idan na gaya maka irin asara da ta jawo ma mutane ta ko'ina, har asaran zai kai har akan ita ma wannan gwamnati mai ci. Saboda ɗaya daga cikin asaran da zan fara ka jama'a shine ita asalin kamfanin Northfield, sanda ta zo za ta fara gudanar da wayannan asibitotan, ta ji ta nemo mutane ne masana masu inganci akan ayyuka, ta musu alƙawarruka iri-iri akan su zo a haɗa hannu a tada wayannan asibitotan domin kawo ci gaba ma jama'an Kano. Mutane da yawa haka suka aje ayyukansu da suke yi inda ana biyan su albashi da komi, suka zo suka karɓa aiki sabo a wannan kamfanin domin a ga an zauna an kawo ci gaban wayannan asibitotan. Amma cikin ikon Allah, sanda gwamnatin nan ta tashi za ta je ta yi wancan aiki na asha, bata diba wani irin hali mutanen nan za su shiga ba. Haka ta zo ta kulle asibitin, asibitin kuma ya zo a kulle, ba za a iya biyan mutanen nan albashi ba. Haka mutanen nan suka tagayyara, suka shiga halayya iri-iri, saboda sun bar guraren ayyukansu na baya sun zo nan gurin, kuma daga farawa 'yan watanni kaɗan sun rasa nasa ayyukan. Kaga wannan ba abu ba ne wanda duk wani mutum mai imani za a ce yana cikin hayyacin shi ya zo ya sa an yi. Ya kamata a ce duk wani mataki ko matsaya da wani zai ɗauka, ya kamata ya diba irin hali da zai jefa al'umma da kuma mutanen da suke a cikin irin wannan aikin. Yanzu maganan nan da nike yi da kai, mutane da yawa yanzu sun rubuta takardu za su yi karan kamfanin Northfield akan magana albashinsu da ba a biya su ba, saboda sun tafi wata da watanni an kulle asibiti, ba a ce musu an sallame su ba, ba a ce musu komi ba, sannan kuma babu albashi. Kaga ɗaya kenan. Na biyu daga cikin asarorin, akwai 'yan kwangila da yawa waɗanda sun kawo magunguna asibitotan nan, kuɗaɗe a miliyoya masu yawa sun kawo supply, ba a riga an diba mutane da su ba, an kulle asibitin da magungunan, duk magungunan sun lalace kuma ba a biya su kuɗaɗen su ba. Abu na uku shine, Malam Nasiru, akwai mutane su mai 'yan kwangila wanda sun kawo kayan da ake amfani da su a gurin yi ma mutane aiki, watan gurin operation da abubuwa.
Mutane, suppliers da yawa, 'yan kwangila da yawa sun kawo abubuwa, suna bin kuɗaɗe da yawa, wanda daga ciki har wasunsu sun yi ƙaran kamfanin Northfield a nan kotuna a cikin garin Kano akan suna da kuɗi miliyoyi da ba a riga an ba su ba. Kaga wannan abu ne wanda bai dace ba. Ya kamata a ce duk gwamnati wanda an yi ta ne domin kula da ci gaban jama'a, bai kamata a ce ita take jawo ma jama'a asara ba. Wannan abu ne na asha wanda sun haifar ma mutane da yawa da asara. Sannan wani abu na huɗu shine, a lokacin da suka kulle asibitotan nan, kuma jama'a sun san amfanin asibitotan nan, sun san ingancin likitocin nan, sai mutanen nan suka ce to shikenan, a maimakon a zo a ce ma'aikatan nan wasu sun shigo daga ƙasan waje da komi an tafi an rasa, kowa ya rasa a garin Kano, suka buɗe private asibiti domin su dinga dibawa da mutane akan kuɗi wanda bai taka kara karya ba, su ci gaba da basu irin wancan kulawa na asibitotan da aka kulle a nan Iyaka Road a cikin Nasarawa, a nan GRA Kano. Wallahi abun bakin ciki shine sai gwamnatin Kano ta ƙara zuwa ta ba su takarda akan cewa su kulle asibitinsu domin akwai rigima, gwamnati ta shigar da karansa a wani kotu. Saboda haka ba za su kula da kowa ba a garin Kano, ba za su diba kowa ba a garin Kano, ba za su buɗe kowane asibiti ba a garin Kano har sai gwamnatin nan ta gama shari'a da su. Me ya haɗa wancan asibitin da wannan asibitin? Kuma ƙaran nan da ta kai wannan kamfanin ba akan cewa ba su san aikinsu ba ne, ƙara ne kawai akan wasu zance na ƙanzan kurege da ƙaharu wanda ba su da basis, ba su da mazauna, ba kai ba gindi. Sannan kun zo kuma kun ƙara kulla asibitin nan. Shi yasa na ce maka idan aka ce sun nemi wani abu ne ba a ba su ba, shi yasa suke irin wannan bita da kullum, ba zai bani mamaki ba. Saboda haka yanzu muna fatan da ita wannan sabuwar gwamnatin, a zama da za a yi na sulhu, su diba su ga 'yan kwangilan nan duka da suka yi abubuwa, a bibbiya su kuɗaɗen su, kayayyakin asara da aka siyo su aka yi asaran su wanda ba biya su ma a bibbiya jama'a, ma'aikatan nan a rarrage musu albashinsu in zai yiwu, da yawansu masu takardunsu wayanda suka yi resign a tsofaffin wuraren ayyukansu, a ba su wani ayyuka a sayan da za a tunda za a buɗe asibitotan a ci gaba da aiki da su domin albashinsu. Wala idan ka diba duka cikin abubuwan nan da koken ita kamfanin Northfield, ba ta maganan kanta, ta fi magana akan ma'aikatanta da sauran 'yan kwangila da suka kawo abubuwa. Yanzu maganan da nake da kai, shari'a iri-iri akwai a kansu, domin kai wanda ya kawo kwangila shi ina ruwan shi? Shi babu ruwan shi da gwamnati ne ta kulle shi. Abin da ya sani, kamfani ta ce ya kawo magunguna, kamfani ta ce ya kawo file file, kamfani ta ce ya buɗe website, kamfani ta ce ya zo ya sa kayan aiki da abubuwa. Saboda haka dan gwamnatin Kano ta kulle su, wannan ba damuwansu ba ne. Yanzu halin dai da kamfanin Northfield take ciki kenan. Saboda haka muna fatan Allah ya kawo mana matsaya, Allah ya kawo mana ci gaba da zai sa kowa ya amfana a cikin wannan abun.